لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wani lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasi na mustalah al-hadis, wannan multaka tullabul ilm. Muna bayani ne game da hukunce-hukuncen hadisi wanda lafuzza waɗanda ake jingina su ga wanda ya faɗe su. Kenan mun yi bayani kan hadisi qudsi, ana jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi bayani kan hadisi marfu'i, ana jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi mauqufi, mun fara hadisi mauqufi, mun yi darasi na farko, wanda shi kuma magana ce wadda ake jingina ta zuwa ga sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan mun yi darasi na farko, yanzu za mu ci gaba da hadisi mauqufi. Har yanzu muna cikin bayani kan hadisi mauqufi, kamar da muka yi bayani satin da ya wuce cewa yau za mu ci gaba da mabahis abin da ya shafi yake da suna alhadis al-mawquf. Kenan alhadis al-mawquf, kamar da muka yi bayani cewa hadisi ne, magana ce wadda ake jingina ta ga sahabi. To akwai wasu ba'd alfaz, akwai wasu lafuzza, wata magana wadda sahabi ne ya faɗe ta, amma in muka duba wannan magana tana da hukuncin marfu'i. Mun gane, sahabi ne ya magana, amma dai a hukunce tana da hukuncin hadisi marfu'i. Kenan alhadisul mawquf, kenan al-mawquf sahabi ne ya magana, amma tana da hukuncin hadisin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe baki ya faɗi magana. Mun gane. To za mu zano su, surori ne, kaloli guda shidda. Kenan za mu karanta guda uku yanzu, in ya so na wurin baya sati mai zuwa sai mu ci gaba. Kenan malaka cewa hunaka suwar min al mawquf, wasu siffofi ne, wasu maganganu ne wanda idan muka gansu, kai a saninka da ka sani, idan ka ga magana kai cewa za ka yi wannan hadisi ne mawqufi, nan ko ba mawqufi ba ne ba, yana da hukuncin marfu'i kamar Annabi ne ya buɗe baki ya magana. Tunda kai abin da ka sani, in sahabi ya magana to wannan sunan shi mawqufi. Mun gane, ko ma menene ya faɗa sunan shi mawqufi. To ba ƙofa buɗe ba ne, ba kowace magana sahabi ba ke cin mawqufi. Akwai inda sahabi ne za yi magana, to amma wannan hadisi, wannan magana hukuncin marfu'i ke gare ta, kamar Annabi ne ya faɗa. Malam shine yake cewa hunaka suwar min al mawquf, akwai wasu sufofi, wasu kalolin maganganu wanda cikin mawqufi, hukunce hukuncen mawqufi ke gare su, fi alfaziha, a kan lafuzzan su, wa shakaliha, da siffarta. Da ka kalli magana, siffarta cewa za kai mawqufi ne saboda sahabi ya faɗa. Lakin al mudaqqiq fi haqiqatiha, idan shi mutumin da ya tsaya ya lura, ya duba, ya ga, ya tantance cikin haƙiƙan magana, yara annaha bi ma'ana hadisin marfu, zai gani cewa wannan hadisin, wannan magana hadisi ne marfu'i. Mun gane. Liza atlaqa alaiha al ulama bi marfu'i hukuman, da wannan ne malamai suka sa mishi suna mawqufi ne a shakalin shi, a siffar shi, a ganinka a zahiri, mun fahimta, amma marfu'i ne hukuman, hukuncin hadisin hukunci ne na marfu'i, kamar Annabi ne ya faɗi magana. Mun fahimci wannan? Ma'ana magana ce sahabi zai faɗin magana, amma in ka duba siffar ta gata nan, kai da ka san karatun mustalahul hadis za ka nuna cewa duk maganar sahabi dai mawqufi ne. Mun fahimta? To wannan hukuncin shi marfu'i ne, hukuncin marfu'i ke gare shi, ba mawqufi ba ne. Mun fahimta? Daga cikin wannan siffofin za mu ganin cewa malamai sun zano har siffa, har sura guda shidda da wannan siffofin. Na farko malam ke cewa min hazi suwar, daga cikin wannan siffofin, an ya ƙula sahabi, sahabi ya ce, ya faɗi magana, alladhi yu'raf annahu la ya'khudhu min ahli kitab, wanda sahabin na an san shi cikin sahabbai waɗanda ba su ɗaukan magana daga ahli kitab. Akwai sahabbai wanda an san su suna rawaito maganganun ahli kitab, suna rawaito magana ta ahli kitab. To wannan sahabin kamar rawaito Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As ya kasance yana daga cikin masu rawaito maganganu na ahli kitab. To idan aka san cewa sahabin da ya faɗi magana wanda an san shi Annahu la ya'khudh min ahli kitab, shi ba ya ɗaukan maganganun ahli kitab, kama Abi Huraira, kama Aisha, kama Jabir, kama Anas, kama Ibn Abbas da sauransu. Wayannan da an san su sahabbai ne wanda ba su rawaito maganganun ahli kitab. In su ne suka faɗi wannan magana, ma'ana in wanda ke ɗauko magana ne cikin ahli kitab, to ban da shi nan wurin. Wannan siffar da za mu faɗa ban da shi. Mun fahimta? Kenan in ka ga wannan magana da za mu faɗa, sai ka duba ka gani cewa wani sahabi ne ya yi magana. Kaga nan ma sai ka yi aiki da me jarh wa ta'dil. Kenan dole sai ka duba wani sahabi ne ya yi wannan magana. In ka duba ka ga cewa sahabin nan ɗaya ne daga cikin sahabban da aka san suna rawato maganganun ahli kitab, kamar Abdullahi bin Amr bin As, sahabi ne jalil wanda yana kusa da yana cikin manyan manyan sahabbai, amma yana rawato maganar ahli kitab, to banda shi cikin wannan sufofin za mu faɗa. Amma ya zanto kamar irin su Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Huraira, irin su Jabir, to malam ke cewa idan ya faɗi ƙaulan la majala lil ijtihadi fihi, wata magana ce amma wannan magana ba wurin ijtihadi ba ne. Da kaji wannan magana, magana ce ta wahayi, ba magana ijtihadi ciki, babu wani ƙoƙarin mutum ciki, ba mutum ba ne ya faɗi, ma'ana babu ra'ayin mutum cikin magana. Mun fahimta? Wala ya ta'allaqu bi bayani lugha, kuma ba cikin ba da alaka da maganganun larabci. Mun gane? Aw sharh alfazil gariba, ko kuma fassarar wata kalma cikin kalmomin hadisi. Sahabin magana da ya faɗa, muka duba muka ga cikin maganganun da ya faɗa ba wurin ijtihadi ba ne, ba wurin mutum ya kawo ra'ayin shi ba ne, ba wurin mutum ya kawo tunanin shi ba ne ba, ba wurin mutum ya kawo fahimtar shi ba ne ba. To sannan kuma abun nan ba abin da ya shahi ɓangaren lugga ba ne, ɓangaren kalma ba ne ba, kalmomi, ko kuma abin da ya shahi fassarar wata magana, wata kalma mai wahala cikin hadisi. In dai duba wa'annan ba ne ba, to wannan hadisin yana da hukuncin marfu'i ko da sahabi ya faɗe shi. Daga cikin abubuwan kama al-ikhbar an umurul madiya, kama a ba da labari abin da ya wuce da dadewa, ka bada'il wahayi, misali kamar lokacin da wahayi ya fara. A wannan lokacin in muka duba cikin sahihaini, Aisha ta rawaito wannan hadisi na bada'ul wahayi, haka ne? To Aisha ta lokacin da aka yi wannan kissa ta bada'ul wahayi ba amma a haife ta ba. To kuma ga ta ta ba da labari, kuma hadisin ga yana ana faɗa hadisi ne marfu'i cikin sahihaini, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To kaga yanzu nan Aisha ta faɗi magana, kuma da ta faɗi magana tana zano larabcin ta, ma'ana maganar ta ne take faɗa, ba ta ce annabi ya ce mata ba. Mun gane? Ba ta ce annabi ya ce mata ba. Nan larabcin ta tana baka labari ne ga abin da ya faru lokacin da wahayi ya sauka. Mun gane? To kaga yanzu ita ba ta nan aka yi, kuma yanzu magana ta ce take yi. To amma kuma labari ne wanda abubuwa ne na shekaru da daɗewa na baya, ita ma lokacin ba a haife ta ba, ba ita ta kamata ta ba da wannan labarin ba. Mun fahimta? To yanzu kamar irin wannan sai a ce mishi hadisi ne marfu'i, duk da magana sahabi ne Aisha. Mun fahimta? Ka ikhbar an umurul atiya, kama bar labari kan ahwali yawmul qiyama, labarin ranar alkiyama, abin da zai faru ranar alkiyama. Da kaji sahabi ya ce maka ranar alkiyama za a yin kaza, za a yin kaza, ina ya jiyo labarin? Shi da bai san gaibi ba. Mun fahimta? Kenan da yadda za a yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai maganai, sahabi ne ya faɗe ta, ce ranar alkiyama za a samu mutane su yi kaza, su yi kaza, za a zo a yi hisabi, za a yi kaza, sahabi ne ya magana. To kaga da kaji wannan magana ka san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi labarin. Ko kuma fitan, ya baka labarin abin da zai faru a cikin kabari, zai baka labari abin da zai faru a ranar alkiyama na fitintunu, zai baka labari akan alamomin tashin alkiyama. To kaga duk wannan da yake ba da labari abin da shi ba nan kun bai san gaibu ba, bai san me zai faruwa gaba ba. To kaga da an ji wannan, to kaga an san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari. Yanzu zaka rubuta, zaka duba cikin littattafai, cikin mutun ahadis, sai ka ga wani wurin sahabi yayi magana. Mun fahimta? Sahabi ne yayi magana ya bar labarin ranar kiyama za a yi kaza. Wani hadisin za ka ga cewa sahabin zai ce ya ji annabi ya ce za a yi kaza. Wani wurin kuma za ka ga cewa sahabin nan yana ba da labari ne. To wannan labarin ka san dai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, ko da bai ce annabi ya faɗa ba. Sannan abin da ya shahi Halayen da zai sa faruwa na fitintunu nan gaba, na alamomin tashi alkiyama, na fitina cikin kabari da sauransu. To duk wani abubuwa ne gaibi ne, in ba Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to shi sahabi ina sani? To da kaga wannan sahabi ya faɗi wannan, to kawai ka mai hukuncin marfu'i ne, ba mauqufi ba. Ba ka cewa mauqufi ne ka ce magana sahabi ce, magana Ibn Abbas ce wannan. A'a, in dai abin da ya shafi halin abubuwan tashi alkiyama ne, to ko da Ibn Abbas ya faɗa, to ka sani cewa wannan yana da hukuncin marfu'i. Mun gane. Sana ikhbari an ma ya hadis bi fi'lihi sawabun makhsus, bar labari kan wani aiki wanda in ka aikata shi za ka samu lada kaza, ko kuma iqabun makhsus, ko kuma wanda ya aikata shi zai samu azaba kaza. To kaga nan wurin sahabi in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba yana nan, to ya aka ya san cewa wanda ya aikata abu kaza zai samu lada kaza, tunda ba wahayi ake mai ba? Mun fahimta. Ko kuma wanda ya aikata abu kaza zai samu mai hukunci kaza, za a mai hukunci kaza. Kamar hadisin Abu Huraira, mun sha karanta cikin sahihaini, wailul lil aqab min nar. Kaga wannan magana Abu Huraira ce, ko ba haka ba ne ba? Abu Huraira yake ce azaba da fitina za ta tabbata ga duk wanda baya wanke arwalla da kyau, baya warke wuraren arwalla da kyau. Kaga Abu Huraira ne ya faɗa, amma ga nan cikin sahihaini yana da hukuncin marfu'i. Amma Abu Huraira ne ya ce wailul lil aqab min nar. Kaga abu ne mai magana kan wata azaba makhsusa ga duk wanda ba ya wanke wurin arwalla. To kuma ba Annabi ya magana ba, shi dai sai ya ce fa inni sami'tu Abul Qasim yaqul, na dai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa. Kaga ya bayyana karara. Mun gane. Yake ce asbigul wudu wailul lil aqabin nar. Mun gane. Asbigul wudu nan wurin magana Abi Hurairah, asbigul wudu, ku riƙa gyara arwalla, wuraren arwalla. Fa inni sami'tu Abul Qasim, saboda na ji baban Alqasim yana cewa kaza. Mun fahimta. Na'am. Kenan wannan abubuwa guda uku, abin da ya shahi hukunce hukuncen da suka za su faruwa, abin da ya wuce, labarin abin da ya wuce. Za mu gani cewa hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari yana ba mu labarin wasu abubuwan da sun riga sun wuce. Mun fahimta. Ko kuma yana ba mu labarin abin da zai faruwa nan gaba. Ya ba mu siffar Dajjal, ya ba mu siffar Annabi Isa, ya ba mu kaza, duk cikin sahihan akwai su. Kenan kuma sahabin da zai bar labari menene shi bai san gaibi ba. Mun fahimta. To wannan shi ake ce ma mawqufi ne, amma marfu'i ne hukuman, yana da hukuncin marfu'i a hukuncen shi. Mun fahimta. Ko kuma ya bar labari cewa duk wanda ya aikata abu kaza yana da lada kaza, duk wanda aikata abu kaza yana da lada kaza. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine musharri, shine ke shar'antawa, wahayi na zo mashi shi ya faɗa ce ku aikata abu kaza in kuna son ku samu lada kaza. Mun fahimta. Ko kuma uquba, wanda ya aikata abu kaza zai haɗu da uquba kaza. To duk wannan abubuwan guda uku sahabi ne zai faɗe su, amma suna da hukuncin marfu'i. Ba ka ce musu wannan abun mawqufi. Kenan a taƙaice wannan nukuɗai, wannan sura tana nuna mana cewa duk inda ka ji sahabi ya ba da labarin wani abu cikin ranar alkiyama, ko kuma duk inda ka ji wani sahabi ya ba da labarin cewa duk wanda ya aikata abu kaza zai samu lada kaza, ko wanda ya aikata abu kaza zai samu zunubi kaza, ko kuma duk wanda ya ba da labarin abin da ya wuce can baya, in dai magana sahabi ce, to wannan hadisin mawqufi ne a zahirin shi, amma marfu'i ne a hukunci. Mun fahimta. Sai siffa ta gaba daga cikin siffofi wanda mawqufi ne a zahiri da kake gani, amma kuma marfu'i ne a hukunci. Kamar yadda zaka cewa Annabi ya ce, to haka zaka ma wannan hukunci. Na farko, an ya fa'al sahabi ma la majalil ijtihadi fihi. Sahabi ya zo aikata wani aiki wanda ba wurin yin ijtihadi ba ne, ba wurin dubara ba ne, ba wurin tunanin shi ko ra'ayin shi ba ne ba. Mun fahimta. Wani aiki cikin ayyuka na shari'a wanda da ka gan shi dai, to yadda za a yi Annabi ne ya koya musu. To amma kuma shi ne za a gani gare shi, bai ce Annabi ya koya mai ba, bai ce muku ba ku duba in koya muku yadda Annabi ke yi. Mun fahimta. Saboda in muka rawaito ɓangaren arwalla, Usman da aka zo mashi da ruwan arwalla, sai da ya gama arwalla sai ce haka na ga Annabi na yi. To kaga yanzu ya shi ya su koya mana, ya koya ma sahabbai arwalla, amma sai ce haka na ga Annabi na yi. Mun gane?
To kaga haka Abdullahi bin Zaid shi ma sai aka ce ka koya mana arwalla irin yadda annabi ke arwalla, kaga sai ce bari ya koya muku. Kaga nan bai buɗe baki ya ce haka na ga annabi na yi ba, amma dai an tambaye shi ka koya mana irin yadda annabi ke arwalla. To kaga duk wannan ya nuna cewa aiki ne aikata, kamar arwallar Usman, kaga shi ya siffanta ga yadda ake arwalla, ga yadda ake arwalla, da ya gama sai ce haka na ga annabi na yi. Ko da bai faɗi wannan maganar ba, kaga ya zanto mai aiki da ita a shari'ance, saboda sahabi ne, sahabi kuma da yadda za a yi annabi ya koya mai. To haka shi ma a ga wani sahabi ya zo ya aikata wani aiki a aikace, wannan aikin yana nuna cewa shi dai bai buɗe baki ce annabi ya koya mai haka nan ba, amma dai wannan aikin yana nuna cewa ba wanda zai koya mai sai annabi. Kama ka salatu Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib da ya salatu kusufi, ya yi salatu kusufi fi kulli raka'a aksar min raka'atayn, da raka'a ɗaya sai ya ƙara fiye da raka'a guda biyu. Kamar abin da aka sani salatu kusufi raka'a guda huɗu ce ake yi. Ta farko ka yi karatun Fatiha da sura, sai ka yi ruku'i, sai kuma ka ɗago, sai ka ci gaba da karatu. To in ka zo ta biyu, in kai karatun Fatiha da sura da ka tai, sai ka yi sujada. To haka ma ta biyu. To Ali bin Abi Talib an rawato cewa raka'a ɗaya yana yin fiye da raka'a guda biyu. Mun gane? Shi kaga ya ƙara. To amma kuma ba a mai inkari ba. Amma da kaga wannan kenan, wannan siffar da za a yi wurin annabi ya koye ta. Mun fahimta? To tana da siffa, wannan yana daga cikin hukunce hukunce da abun nan ba wurin ijtihadi ba ne ba. Ba ya zo ya yi dan ra'ayin shi. Aliyu dan Abi Talib yana daga cikin wanda an san su suna daga cikin masu tsananin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake cewa law kana dini bil ra'ayi, inda addini ana yin shi da ra'ayi, lakana asfal kufi aula bil masahi. Inda addini da ra'ayi ake yin su, to da ƙasa ta kamata a riƙa shafa na kufi ba sama ba. To amma da yake ba ra'ayi ake yi ba, ba ƙoƙarin mutum kake kawo ba, dole ka yi yadda annabi ya koyar da kai. To kaga shi din Aliyu dan Abi Talib wanda ya faɗi waccan magana wurin shafa akan kufi, to kaga shi ne ya salatul kusuf kuma ya ƙara ga raka'a guda biyu. Amma kun ba a mai inkari ba. Saboda me? Saboda wuri ne, aiki ne wanda babu majali na a yi ijtihadi. Mutum ba zuwa ya kawo ƙoƙarin shi da fahimtar shi da ra'ayin shi, dole ka yi yadda annabi ya koya. To yanzu in kaga sahabi ya aikata irin wani aiki wanda bai ce annabi ya koya mai, bai ce haka na ga annabi ya yi ba, kawai da a ga yayi wannan aikin, to wannan hadisi, wannan aiki in dai aiki ne na shari'a, to wannan in dai kuma abin da babu inda mutum zai kawo wani tunanin shi, to kawai wannan yana da hukuncin hadisi marfu'i. Ba ka cewa mauqufi ne akan Ali dan Abi Talib saboda Ali, saboda sahabi yayi shi. Mun fahimta? A zahirin abin da kasance zaka a wannan mauqufi ne, ba annabi yayi shi ba. To sahabi ya aikata aiki irin wanda babu ijtihadi cikin shi, to wannan hukuncin hadisi ne marfu'i. Mun gane? To sai sura ta gaba, siffa ta gaba, an yukhbir sahabi annahum kanu yaquluna aw yaf'aluna kaza. Kenan sahabi ya ba da labarin cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma mun kasance muna aikata abu kaza. Aw la yara ba'san bi kaza, ko kuma yana ganin cewa abu kaza babu matsala. To kaga duk wannan in dai sahabi ya faɗe shi, ya ba da labarin cewa mun kasance muna aikata kaza, to kaga sai ya yi shiru, mun kasance muna aikata kaza kamar yaya? Kaga zai ba da labarin cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna kaza, amma ba a ce mana komi ba. Mun gane? Fa in adafahu ila zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaka cewa idan ya jingina magana, idan ya jingina magana da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi sai ya ce kaza, mun kasance muna aikata abu kaza, amma sai ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in adafahu ila zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa sahih annahu marfu. In dai ya jingina magana zamanin Annabi mu kasance muna wannan, to wannan hadisin marfu'i ne, wannan magana tana da hukuncin marfu'i. Ka kaulin Jabir, kamar yadda Jabir ke cewa kunna na'zil al'ad Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin azal zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan Jabir ya jingina magana ala ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan in dai sahabi yayi magana ya ce mun kasance muna aikata kaza, ko kuma muna ganin cewa babu matsala a aikata kaza, ko kuma mun kasance mun yi kaza ba a ce mana komi ba, falami amruna wala min hana, to wannan yana nuna cewa wannan hadisin Marfu'i ne. Wa in lam yudhifuhu fi zamanihi, amma idan bai jingina ba ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa huwa mawqufun inda al-jumhur. In dai bai jingina magana ba ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganan mawqufi ce. Da kenan sharaɗin maganar sahabi ya ce mun kasance muna aikata kaza, dole sai in ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kawai bai faɗi wannan ba, to in wurin jamhurin malamai wannan magana mawqufiya ce, sahabi shine yayi magana. Mun fahimta? Ka kauli Jabir, kamar da Jabir yake cewa kunna iza sa'adna kabbarna wa iza nazalna sabbahna. Mun kasance idan muna hawan tudu muna yin Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kuma wurin sabkowa ne sai mu ce subhanallah, subhanallah. Kaga nan shine yayi magana. Bai ce zamanin Annabi ba mun kasance tare da Annabi muna yin haka, ko kuma mun yi haka Annabi bai ce mana komai ba. Mun fahimta? Kenan kunna idza sa'adna, idan muna hawa sai mu riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Bai ce Annabi ya koya mai ba, bai ce Annabi ya ce mai ba, bai ce in muka yi kaza ba muna cewa kaza kuma Annabi yana shi bai ce mana komai ba. Wa idza nazalna sabbahna, kaga wannan magana Jabir ce, shine kawai ya faɗi wannan. Mun kasance muna yin kaza. Kai ma sai ka ce mun kasance in muka tahi za mu tahi wurin karatu muna istighfari, in muka dawo kuma sai mu yi tasbihi. Kaga wannan magana wace ce? Kai ne kai ta. Mun fahimta? Ba Annabi ya ce in kuka tahi ku riƙa cewa kaza ba. Wurin hawa kabbara ake yi, wurin sabkowa tasbihi ake yi, ba Annabi ya gaya musu. To kaga wannan shi wannan mawqufi. Mun fahimta? Ina a taƙaice idan sahabi ya ce mun kasance muna aikata kaza, ko kuma mun kasance muna cewa kaza, ko abin da ya kama da wannan, in magana ce ko kuma aiki, to in dai ya jingina magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to babu matsala, wannan marfu'i ne. Amma in ya jingina ta ga magana shi ko ya shiru, to wannan magana mawqufi ce, shine ya magana. Mun fahimta? Wannan shine a taƙaice insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai sati mai zuwa insha Allah sai mu gama mu ida mabahis wanda suka shafi alaka da al-mawquf insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.